Gari mai daraja irin Kano, waye zai tuna wani abuwa zai faru? A wani abuwa zai faru? A gari ɗaya a samu iyaye a ce guda biyu, kowa yana da awar shi shine, kuma kowa yana kan sarauta?
Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai suna Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka, tashar da ta saba kawo muku wa'azuzzuka, nasihohi da sharhi daga malamai daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya, da kuma kawo muku dukkanin abubuwan da suka shafi musulunci da musulman duniya baki ɗaya. A wannan karan za ku ji cewa fitaccen malamin addinin Islama a Najeriya, Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, ya yi nasiha ga sarakuna biyu na Kano. A cewarsa, ya kamata mu yi wa kanmu faɗa, domin shekaru 2 da suka gabata ko a shirin dirama a ce haka zai faru sai ya zama abin mamaki. A cewar malamin, ya kamata mu yi wa kanmu faɗa domin wannan matsala ta arewa ce baki ɗaya. Ya kamata mu yi wa kanmu karatun ta natsu, in ji malamin addinin. Kafin mu sakan maku jawabin nashi, haka zalika a ɓangaren siyasa kuwa, a daidai lokacin da bikin sallah ke karatowa, hankulan jama'a da dama ya fara karkata akan waye zai gudanar da hawa, duba da umarnin kotun ɗaukaka ƙara. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana hakimai cewa su fito cikin shiga ta alfarma don nuna bajinta ga sarakunansu don miƙa masu gaisuwa. Haka zalika, masoyan Aminu Ado Bayero sun bayyana shirin su na fitowa da gudanar da hawan bikin sallah. A cewar su, inda an yi dubi da hukumomin kotu da ɗaukaka ƙara, za a ga su ne suka fi samun goyon baya, in ji su. Tuni dai sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya bayyana alkawarin ba da cikakken tsaro a jihar yayin gudanar da bikin sallan don samar da zaman lafiya a jihar. Ga bidiyon domin ku saurara.
Gari mai daraja irin Kano, waye zai tuna wani abuwa zai faru? A wani abuwa zai faru? A gari ɗaya a samu iyaye a ce guda biyu, kowa yana da awar shi shine, kuma kowa yana kan sarauta, kuma ba za mu yi wa kanmu faɗa ba? Me muke nema ne a rayuwa? Yanzu wannan abin da ya faru a Kano shekara 2 ko 3, ko a dirama aka yi, wallahi hankalinka ba zai kama zai faru ba. A yi shi a dirama, amma ba za mu yi wa kanmu faɗa ba? Mu ba za mu yi kanmu karatun ta nutsu ba, mu mutunta kanmu? Duk wani institution a arewa sai ya lalace? Kowane abu, babu wani institution da ke da mutunci? Idan mutane suna da buƙatar kansu, sai su yi ta raba kanmu don buƙatar kai. Mu ba za mu gaya kanmu gaskiya ba? Ba za mu haƙura da wata maslaha tamu ba ta duniya don al'ummar mu ta yi nasara? Kai. Allah ka gyara mana halayenmu. Allah ka gyara mana halayenmu. Allah ta'ala ka gyara mana. Allah ka ba mu ikon yi wa kanmu karatun ta nutsu. Halin da muke cikin arewa, Allah ta'ala ka cire mu. Allah ka tallafa mana. Allah ta'ala ka samu wanye lafiya.
To mai sauraro, duka nan bidiyon ya zo ƙarshe, sai dai mu ce Allah ya kyauta. Wannan hawan sarakuna biyu dai ya zo da cece-kuce a jihar Kano, wanda sarakunan suke ganin kowa yana ganin cewa shi sarki ne. Sai dai a ɓangare guda kuwa, kotun ɗaukaka ƙara ta umarci Sunusi da ya sauka a kujeran ya bar ma Ado Bayero, wanda hakan ya sa shi kuma Ado Bayeron mabiyansa suke ganin cewa aiko ya zama dole su fito hawan sallah a ranar idin ƙaramar sallah. A ɓangare guda kuwa, 'yan ƙungiyar na Sunusi Lamiɗo Sunusi sun tabbatar da su ma za su fito hawan babban hawan ƙaramar sallah. Sai dai tuni kuwa babban kwamishinan ɗan sandan na jihar Kano ya tabbatar da cewa za su bayar da cikakken tsaro a lokacin gudanar da wannan bikin hawan sallah. To sai dai mu ce Allah ya kyauta, kuma Allah ya sa a yi bikin sallar lafiya a tashi lafiya ba tare da wani abu ya faru ba. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka, tashar Islam a Muslim TV, tashar da ke kawo muku wa'azuzzuka, nasihohi da sharhi daga malamai daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya, da kuma sanin dukkanin abubuwan da suka shafi rayuwar musulmai baki ɗaya. Islam and Muslim taku ce.